Mace tana iya barin mummunan halinta idan ka yi yunƙurin canja ta. Idan tana son ka, za ta iya barin wannan munanan halinta. Idan kuma ka yi yunƙurin canja ta kuma tana son ka, to za ta iya barin wannan mummunan halin. Wannan mummunan halin yana iya dawowa idan ta gane cewa kai ne kake son ta kuma kana da rauni, ba za ka iya yin magana akan waƴansu abubuwan da take yi ba, wato ba za ka iya challenging ɗinta ba. Shi challenging ɗin mace shi yake sa mace ta zama accountable, wato ta yarda cewa ta yi laifi, idan ta yi kuskure ta ba da haƙuri, ta zama tana da gaskiya, ba ta yawan ƙarya, you understand, kuma za ta yarda cewa za ka iya gyara mata kurakuranta idan kana challenging ɗinta. Shi a matsayinka namiji, idan ka ga mace tana munanan hali, a'a, budurwanka ne, matanka ne, ba wanda yake so ya zauna da mutumin da yake da munanan hali, saboda ba wai kansa yake dubawa ba, yana tunanin cewa kar mutane su yi identifying wanda yake zaune da shi yana da munanan hali. So abin da namiji yake tsoro kenan. So idan kana tare da mace mai munanan hali, a hankali a hankali za ka iya canja ta, za ka iya canja ta ne kaɗai idan tana son ka. Amma in dai kai kake son ta, wallahi halin nan ba zai canju ba. Shi yasa za ka ga zai yi wahala ka ji iyayenmu suna maganan cewa idan wannan yarinyar tana da munanan hali, yana wahala ta canja munanan halinta. Za ta iya canja munanan halinta idan ka yi yunƙurin canjawa, idan kuma tana son ka, to za ta iya canjawa, za ta bi ka saboda wannan soyayyan da take maka. You understand? Za ta bi ka, za ta canja, za ta yi adjusting wannan halayenta zuwa yanda kake so, za ta bi ka. Amma kuma za ka ga cewa wannan ya yi soyayya da wannan yarinyar, tana mishi biyayya, tana bin tsarin shi, tana bin dokokin shi, ba ta da mishi waƴansu abubuwa munana. Amma kuma ya zo yanzu wannan yana neman ta yanzu kuma tana mishi. Akwai bambanci A da B. Wannan ya yarda da duk abin da za ta mishi saboda soyayyan da yake yi mata, wato yana da rauni. Shi kuma wannan bai yarda da abubuwan da za ta yi ba, you understand, ya ajiye soyayya, yana maganar reality, gaskiya, cewa shi abin da yake so a soyayya shine yana so ya ganta tana da hali mai kyau. Wato tana girmama shi, tana yarda da laifin shi, tana yarda da gyara, you understand, waƴansu halaye mai kyau. Shi abin da ya fi dubawa a relationship kenan, ba wai soyayya ba. So ka ga wannan za ta mishi abin da take so, wannan kuma, you understand, sai dai ya haƙuri da ita, za ta yi abin da ta ga dama saboda wannan soyayya ya karɓa, shi kuma wannan gaskiya ya karɓa, reality. Shi ne bambancin wane da wane. Shi yasa za ka gani ko a gidan aure za ka ga wannan matansa daban take da wane. Saboda yanayin yanda kake jagoranci a gidanka ne, ko kuma yanayin yanda kake jagoranci a soyayyanka ne, yanayin yanda mace tana nan kamar yaro ne. Yaro za ka yi molding ɗin shi yanda kake so ya bi ka, zai bi ka, za ka ga yana bin halinka, yana bin ka yanda kake. Idan ka sake masa, za ka ga ya je ya ɗauko wani hali daban daga wani wuri daban. Allah sa mu dace. Ina da littafi guda bakwai wanda zai gyara soyayyanka. Ɗauki namba na a sama ka min magana.